Salamu alaikum. Sai girgida da yayan kanya. A karrabu kallahu.
Malam gawa, malam mun gawa.
Ya karrabu kallahu. Wato inda aljanu da ake nema za a cire su, aljanu su fita fes. Aka nemo ka an gama.
Kai, malamin gawa. Mai sitirta gawa.
Ka ce kai mata fa kake da naka.
Malam gatan gawa.
Eh, imamu gatan gawa.
Eh.
Allahu akbar.
Hatta ku hatta kwa hakko.
Eh. Wato bari in gaya maka wani abu.
Eh.
Tunda nake a duniya na daɗe ban je gida, gidan gawa, gidan mutuwa. In je in tarar da suna shan giya ne wannan. Wallahi gidan mutuwan nan.
Ai ka mun bazawarar dariya.
Wallahi tallahi.
Wannan lemo ne mai daraja kuma lemo ne wanda za ka ga ka ƙara fawa.
A haba da Allah.
Alkur'an.
Wai yasa nake ganin hoton zaki zaki. Kaga.
Allah ya kasa.
Na tuwanya.
Kana ji za ka san ka kwanto kura.
Kai.
Alkur'an.
Wato wannan Allah ya sa ne da ɗan raba dare.
Wani tare ne ce wai ku malaman nan sai a ga karin ku da tarin yaya ko a da kuke yi ko me nace kai zan ciwo banka.
Wallahi kuka ce wallahi. Ka san ka sha kuka ka dirfafi dare.
Eh.
Ko dai ka ji ana subut wallahi kana ta haihuwa. Akwai sanda fa ina gaya maka ina gida to matata ta yi bakin ciki ranta ɓace a fusace take da ni tana mai gida mai gida wajen shekara 3 babu baka wa yaron nan kanwa ba ko ka mai kani. Na ce dai uwar gida da ta yi rana ɗaya yin haifi biyar. Ta ce wato to ya ta yaya? Na ce ki kwantar da hankalinki a nemi ranar Talata. Ai kwa na gama ran Talata ina yin isha na shige gida.
Allah
Kai ina fada ɗakin nan na gama tun isha wallahi ban fito ba sai ana kiran sallar azhar na washe gari. Wallahi ina fitowa kawai na ga yara na sun fito su biyar suna baba ina wuni.
Kaga.
A ranar aka haife su. Wallahi aka cikin su aka haife su a lokacin. Allah ne.
Ai wannan abin da kake gani abu ne mai sauƙi.
Eh.
Ai tun da ni aka farɓata min rai a Lagos.
To.
Aka ce wai ce mai shi kaɗai mutum ɗaya fa. Na ga mutane da zo aka ce duk iyalansa ne.
Ye.
Su suke ɗaurin aure, su suke wankan gawa, su suke komai isu isu.
Iyalan mutum ɗaya. Iyalan mutum ɗaya.
Iyalan mutum ɗaya kawai na ce ni ma bara ka gani.
To.
Na je nan Illori.
To fa.
Na shiga Illori can ƙasa akwai wani gari da ake ce mai Mumbuga.
Ye.
Ni wallahi.
Dan kusa da hayan malali.
Allah ma albarka. Ka san nan he da na ware unguwa 8. Saboda duk 'ya'yana ne ni kullum a cikin hidima nake.
To fa.
Da safe sai a haihu, da rana haihuwa, da sai da na kasa duk sai na rinka sa musu suna ɗaya, in ce ɗan kabi, ɗan kabi, duk sai na jere su duk in ce ke da kin haihu sa mai ɗan kabi kawai.
Allahu akbar, ɗan kabi na ɗaya, ɗan kabi na biyu.
Eh, aka yi da na tara 'ya'ya 4,500 waɗanda kaga sun isa ni ma za a yi tawagar ɗaurin aure ko za a yi suna su gabatar da wannan abu.
Su 'ya'yan naka kenan guda 400.
Yanzu ina tabbatar maka cewa jibi za a yi koma.
To.
Kaga sai ka tanadi kayayyakin, amma dai abin da nake so ka fahimta, a daina turo mana littattafan na a ce mu rinka yin hands free. Ka san ni fa wannan tunda muka zo fa ka san ba fa wani karatu muka iya ba.
Ya malam. Ya malam wai bi kaɗai ba dama abin.
Kai, ai da juna shine wallahi kai fa caji.
A'a.
Wallahi ba caji.
Ikon Allah.
Ai tunda aka ce wannan na malamai ne a je a raba shi na ce sai a nan. Ka san na baza babbar rigar nan barin kana daga zaure. Lahi na ta san kuma an zaci susa nake aka ce. Aka raba kallawa ko ka shiga cikin kaikayi ne sai susa. Ba su san da hakan nan da nake jere su nake a jiwu wallahi. Am.
Ai abun takaran nan ba abin da zai baka mamaki. In kuma daure baka kai baka jimami sai san da wannan bawan Allah ya dinga karatun Qur'ani. Duk izu ɗaya in ya fara in ya ɗauko tun daga izu ɗaya ya sauke Qur'ani izu 60 a cikin minti 5. Na gaya maka bawan Allah nan ashe ina ta yi ina naɗe shi ina ta yi ina naɗe shi kamar ƙasar.
Eh.
Wallahi duk na sace mai karatunsa. Karanka ta kaf na ɗince mai karatunsa. Bawan Allah nan ban bar shi haka ba.
Eh.
Da na baza babbar riga ta wallahi na sace Qur'ani. Ai yana ɗaki na karama kallon.
Wallahi da Qur'ani sanato.
Na ji an ce Gwamna na son ganin mu je mu talawa.
Wallahi da Qur'ani sanato.
Ka san su fa sifika ake bayarwa.
To fa.
Sai na ce mai zazzaɓi nake hede kai. Wallahi dai ko kai.
Karabu kalla ka san ni ba ko izu bi ban da shi akai.
To.
Wallahi kawai girman carbin ne aka faɗa.
Wallahi haka muka yi gwamna Abuja.
Eh.
Ina fara karatu sai na kwanta ina Fatiha. Ne Fatiha na akalla sun mun gyara ya kai shida.
A cikin Fatiha.
Kawai na yi ɗin nan. Wallahi da sai na rinka farfadiya ga ci wannan kai gida. Ba su san taimaka mu aka yi ba da na ƙara kamo wata aya ta biyu aya sai su dake ni wallahi.
Ba abin da zai baka mamaki sai ana tsaka da takara an taɗa manyan malamai. Kawai da an miƙo min Qur'ani yin ci ban da sarki bari in shiga ban ɗaki. Kawai ki ana ta miƙo Qur'ani ma da da aka zo kaina ana miƙo min Qur'ani ne kai ina zuwa fitsari nake ji. Wallahi ne ke ban ɗakin da aka sauƙi baki. Kan heda na fa awa ɗaya an ci kusan rabin karatun. Sai na dawo aka ce malam ga naka na ɗauke na ce oyo bawali bawali kawai na ƙara koma ban ɗakin. Ina jin na yi sawun ban ɗakin nan ya fi so 70. Ina shiga ban ɗaki har a gama karatun ba a gane ban iya ba.
Ka yi tattawa Ka yi tattawa.
Da sun gane iya ba.
Muka je wata sauka naga ana ba da 200 na karɓe izifi ya kai 7.
To.
Aka rinka kadisa to duk suna hannuna. Kowa ya bayar da ne. Ka san hikimar da na yi musu?
Ye.
Wala ana zo aka ce aka rawa kallahu ba yi sabu tana gurin. Ce ban gama ba ne. To nake in ba ku su a complete. Wala ban gama ba.
A kan rabu kalla mai cire aljanu. To dan gangara. Dan gangara majalisar nan ta bayan Allah nan.
To.
Ka san akwai yara da suke zuwa ɗaukan karatu.
Na ji an ce fa ka je kuskure wa gawa baki ta cije ka fa.
Sai ka ga gun ya kumbura wallahi. Ba inda ya saboda yara sun zo ɗaukan karatu.
Wannan ai iskan malami. Shi dai burinsa ka kama mai gawan mata aure ya wanke. Da abubuwan da kake ka ringa jin tsoron Allah wallahi. Kai ba ka da buri kawai illa a kama ga gawan mata aure sai ka hau lalube lalube. Allah ya shirye ka. Duk iskanci na ba zan iya irin wannan abin da kake. Burin ka ka ga gawan mata aure ka rinka zubo ruwa nan je ɗauko man gelo ɗauko man kan ka ɗauko yake ta taɓa taɓan gura da ka ga dama. Lahi wannan malam. In ka zo ka raba a nan ka ce ba wata mutuwa ne ko wani mara lafiya. Ɗan janye wannan abu da su.
Ya faɗi ba.
Za mu ɗan kawo irin wasu fatawoyi amma duk na ƙarya ne. Ɗan yi baya. Ke Sara, kun go wannan. Kai nan da ka ga harkar nan gurin mutuwar nan akwai mutuwar da muka je na ɗiba ka ɗiba.
Ce kaga wani idan mutuwa har da giya suke ha.
Yawa kalla mana kyamarar nan.
Eh.
Yawa eh sallama.
Salamu alaikum.